Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Wannan short update na me ke faruwa a duniya. Yaron da kuke kallon shi kan screen sun kunga, sunan shi Hassan. Hassan daga Ukraine yake, shi da umman shi da kakan shi suna zama cikin Ukraine. Akwai wani gari south, wato eastern part of Ukraine, Zaporizhzhia ake kira wannan wurin nan. Da shi da umman shi da kakan shi tsohuwa ke gida, suna nan, out of nowhere shi suka fara jin ana sake musu bama bamai guwan. Aka ta zuba musu bama baman. Su ke musu wannan abin nan? Sojojin Vladimir Putin, Russian da ya turo su, su suke yin wannan abin. Da aka soma mutuwa, ana mutuwa, shi umman shi ta firgita, tana gan kamar an kashe mata Hassan. Ya za ta yi? Ga tsohuwanta, ba ta ta doke ta su gudun tare, kuma ya kamata ta hafunta. Ce umman ta doki shi Hassan ga, ta doki kwalin shi, passportin shi, ta rubuta nambobin ta kai, ta ce shiga, tafi, tafi, je ka doki jirgi ka tafi wani kasa daban. Inda ka sauka, in ka sauka hannun mutanen kirki ne, ka ba su namban ga, ka ce namban iyayenka kenan. In dai muna nan da rai, in suka kira za mu yi magana da su. Daga nan shi wannan Hassan ya kama anyan tafiya, ya bar umman shi gida, ya bar tsohon kakan shi gida, bai san da za shi ba. To haka aka yi dabara aka saka shi cikin jirgi. Jirgin nan shi da strangers ne, bai san kowa cikin jirgin ba. Da jirgin ya tashi, shi kama anya. After a journey of 750 miles ya yi cikin jirgin nan, yau da muke magana ya arrive daga wato Slovakia. Da ya sauka, ana ga manya na shigowa, iya da baba da ɗiya, amma shaharar kamar shi kadai ne. Me ya same ka? Shi ya ce ya gudo ne, sojojin Russia na kakashe mutanen gwanshi. Umman shi ta sa shi cikin wato train shi ya wuce, domin ba ta tabar tsohuwanta daga baya da cikin Ukraine nan. Dole ne ta saya wurin nan ta saura ta taimaka mata. Wannan yana cikin effect of wannan war, wannan barnan da ake yi cikin Ukraine. Vladimir Putin da sojojin shi, irin fitinar rayuwar mutanen da suke yi kenan. Wannan Hassan ya ci shekara 11, amma yana gudu for his life. Wannan alama ne kamar wannan yaƙin da ake yi ba alheri cikin. Duk wanda kaga yana bin bayan wai a ci gaba a yi yaki, to bai sa abin da ake kira yaki ba. Muna hope peace ya prevail daga kuma Ukraine, kuma Putin ya withdraw wannan sojojin nan, mu zaman lafiya. Suna na Fuad Umar, until the next one, salam.